Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah. Wani irin gado ne wannan amma?
Ni ma shine abin ya daure min kai, kuma sababbin kaya ne.
Eh, gashi na gani sababbin kaya ne. Amma a ina aka yi muku wannan aikin?
Wallahi Illa Furnitures aka yi.
Kai. Kin ga guri? Kin ga kaya?
A'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka shi daɗe.
Ango.
Na gajiya.
Barka da shigowa. Har kun karaso?
Wallahi mun ƙaraso.
To barka. Lafiya lau, amarya.
Wallahi tun a shigowa na bi ɗinnar kirkice.
Ai na ina faɗa maka cewa in dai kaya ake buƙata, kujeru, gadaje da duk wani abu na decorating ɗaki, in dai har ka wuce Z-Line Home Design and Furniture, to kai gwari baranka da ma kawai ka tafi.
Gaskiya ne.
Domin kayan su anan zaka samu mai inganci da rahusa, wanda kuma na wucewa tsara. Wannan kamfani gogayya yake da kamfanoni masu irin wannan na ƙasashen duniya, ba wai a ƙasar mu Najeriya ba. Shi yasa in dai a Najeriya ne, to ba mu da tamkar wannan kamfanin.
Ranka shi daɗe. Kayan gadon fa?
Z-Line Home Design and Furnitures mun kai matuƙa gaya wajen fidda ku kunya a ɓangaren kayan furnitures. Muna nan a number 3A Abdullahi Yaro House, daura da Shagalin ku Restaurant, Al'aqil Road, Kaduna. Ko a tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka.
Masha Allah, da zuwan Z-Line Home Design and Furnitures kenan.
Alhaji, motar nan fa ta yi na kwakwa.
Ka ce me?
Yayi no.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Yanzu wannan motar dudu ya kwanan ta 3 da zuwa. Kuma yau ne kadai na ce zan hauta da ni da iyalai na mu fita in dogon tafiya. Amma kawai shikenan yanzu ka ce mu injina yi no.
Injiniya, ka duba injin nan da kyau?
Kwarai kuwa na duba.
Kalle ta fa, sabuwa ce kana gani.
Bai wuce watanni 3 zuwa 2 ba, na sai motoci akalla guda huɗu kenan. Kowace aka kawo mu sai a ce inji yayi no.
Ah! Laifinka ne. Ba zai yiwu ka dinga siyan motoci kowane lokaci kana canza mata inji ba. Idan za ka sayi mota, akwai gidan mota mai kyau da muke da shi, Ɗan Tafiya Motors.
Ɗan Tafiya Motors?
Na gode maka, bawan Allah. Kullum maganar da nake gaya maka kenan, Alhaji, baka ji. Na gaya maka ina ji a bakin ƙawaye na labarin Ɗan Tafiya Motors suna da ingantattun motoci, lafiyayyun motoci masu kyan injin, mai nagarta.
Ranka shi daɗe, yanzu abin da za mu yi ko? Duk ba za mu tsaya ɓata lokaci. Ina ne Ɗan Tafiya Motors yake?
Zo mu je, bismillah.
Ɗan Tafiya Motors muna da Fijo, muna da Corolla Camry, sannan kuma muna da Ford.
Sannan kuma muna da 4Matic GLK, muna da Hilux, ga gudu, ga tafiya, inji lafiya lau, zaka iso inda kake so ka iso cikin ƙoshin lafiya da nutsuwa.
A Ɗan Tafiya Motors muna da nau'in motoci daban-daban, kai abin da sai wanda idon ka ya gani zuciyarka ta ɗauka.
Tabbas na yadda. Ɗan Tafiya Motors suna da motoci na gani na faɗa.
Sannan suna da ƙwararrun ma'aikata ɓangaren motoci masu yin wheel balance da alignment.
Ɗan Tafiya Motors na nan a number 1213 Boko Road, kusa da Zango House, unguwar Kanawa, Kaduna.
Haba Kasim, ta yaya za ku kori bawan Allah da ya karanta Kur'ani saboda wannan maƙaryacin ɗan borin?
Telgu talge tagwa taliya. Telgu talge tagwa taliya. Shin za a fitar min da wannan baƙin hadarin da ya mamaye wannan gida in fara aiki ko kuwa?
Yanzu kuwa, malam, tashi. Da Allah maza ka tashi ka fita ka bar gidan nan.
Hasbunallahu wa ni'mal
A kanka. A kanka hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kasimu, ka san abin da kake kuwa?
Hasbunallahu wa ni'mal.
Umma ta gaida Aisha.
Ha! Ka san abin da kake kuwa?
Da sani na ƙwarai. Da sani na ƙwarai.
Anya cikin hankalin ka kake?
Wallahi ya fita ya bar gidan. Da Allah, da Allah ka gauta da Allah. Fita.
Kaga har baƙin hadarin da ya mamaye nahiyar tsakar gidan nan har ya washe.
Ƙwarai ko boka. Ina Hassana! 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 Ka Kaga abin da ke faɗa muku boka? Kaga shikin yarinyar nan? Yanzu daga shiganta har ta sauya ta kuma wata siffa.
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana, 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 Hassana ce. Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce,
Hassana ce, Hassana ce.
Hassana! Hassana! Kaga abin da ke faɗa muku boka? Kaga shikin yarinyar nan? Yanzu daga shiganta har ta sauya ta kuma wata siffa. To ina mai tabbatar maka da cewa akwai jan aiki a gidan nan. Sai ka jajirce ka yi jan aiki domin ka kora shaiɗanin baƙaƙen aljanna suke kan wannan yarinyar.
Kwantar da hankalinka. Ai tun da ka fitar da wancan baƙin hadarin, to yanzu za ka ga aiki da cikawa.
Kai dakata! Kai ne baƙin hadari da ka zo ka gusar da hasken Alkur'ani a cikin wannan gidan. Sai dai don so ka san kama kara. Don Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya yanke hukunci cewa duk iya ƙoƙarin da masu shirka za su yi don dakushe hasken Alkur'ani, hasken Alkur'ani sai ya tabbata ko suna so ko ba sa so.
Ki daina karatun nan, idan kina karanta Alƙur'ani za ki taya min da borina. Idan borina ya tashi zan sa guguwa na kwana 3 a gidan nan wanda kowa ba zai iya motsi nan da can ba.
Ke, Hassana, kar ki sake wannan magana. Kar ki sa sarkin bori ya yi fushi ya harzuka, ki jaza mana wata masifar.
Baffa, wallahi ƙarya yake yi. Ai duk abun da ke gidan tarihi ana samun shi a kasuwa. Babu wani mutumi da ya isa ya mana abun da Allah bai yi mana ba.
Ke!
Malam, kaga ta manna shi da bango fa.
Ka ce idan ka hau bori sai an yi kwana 3 ba a shigo gidan nan ba ko? To ba kwana 3 ba, kai wata 3 za ka yi a jikin bangon nan kana maƙale. Na ga borin da zai zo kuɓutar da kai a bangon nan.
Kiwa Allah da annabinki, ki raba ni da bangon nan.
Allah da annabi na ji kaman kana ambato fa. Me yasa ba za ka kira borin ya zo ya raba ka da bangon ba?
Kin ga Hassana, don Allah don san annabi ki haƙuri. Ki saki bawan Allah nan, kada mutumin nan fa ya faɗi ya mutu ki ƙara jawo mana wata masifar.
Ki Hassana, ki haƙuri don Allah ki sake shi. Ki haƙuri.
Baba, ka yi haƙuri ka banni da su. Tsuntsu ke gudun ruwa, agwagwa neman ta take. Jayayya suke yi da ikon Allah, shi sa Allah ya haɗa ni da su domin na yi maganin su.
Wallahi ba na ja da ikon Allah. Kawai muna 'yan hikin kimu ne da wannan sana'ar ta bori, muna neman abinci da za mu sa a bakinmu. Don Allah ki taimake ni ki fitar da ni daga wannan bala'in.
Wai daman kana nufin ƙarya kai mun da ka ce mun tana da aljanu?
Wallahi shaci faɗi ne kawai, amma ɗiyarku ba ta da wani aljani.
To idan ba ta da aljanu, wane ne ya manna ka da bangon nan?
Wallahi ƙwari ne kawai irin na Hassana da Usaina. Don Allah ku roƙe ta, ba zan iya awa 2 ko 3 a nan ba, ballantana in yi sati 2.
Hassana, don Allah, don san annabi, ki yi haƙuri ki saki bawan Allah nan. Idan ba za ki yi dan ni ba, to ki yi dan ɗan uwana mahaifinki da ya haife ki. Don Allah ki saki bawan Allah nan.
Baffa, ka yarda abun cikin aljihu na mai riga ne? Yanzu ka yarda bani da aljanu?
Eh, na yarda. Daga yau na riga na yarda. Ai da mun baki da aljanu, Hassana. Na yarda daga yau ba ni babu wani maganan boka kuma.
Hassana, kin ga darajar mahaifinki da ya kira. Dubi girman Alkur'ani ki rabu da mutum.
Ka ci albarkacin manya.
Ba don ina tsananin jin kunyan baba ba, tabbas da sai ka yi awa 3 a jikin bangon nan.
Ku bani ruwa in sha. Ku bani ruwa in sha. Daga yau ba ni ba ƙara yaudarar mutane a cikin wannan sana'a ta bori. Na yadda Alƙur'ani gaskiya ne. Allah ɗaya ne, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne. Wayyo Allah na. Wayyo.
Baffa, ina fatan yadda boka ya gane gaskiya, kai ma ka gane gaskiya ka daina bin 'yan bori da bokaye.
Wa ni? Ai ba ni ba boka har abada. Dama ba yin kaina ba ne. Baƙiri ne ya ziga ne kai ni gurin bokan nan. Amma daga yau in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ba ni ba boka wallahi. Wallahi ba ruwana da su.
Alhamdulillah.
Wayyo Allah na. Wayyo.
Tunda Allah ya sa ka gane gaskiya gaskiya ce, kuma ka kaɗai ta Allah ɗaya ne, to alhamdulillah.
Na ƙarfi da Allah ɗaya ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma manzon sa ne.
Alhamdulillah.
Hassana, ajiye madubin nan ki saurare ni. Duk da na san ke yarinya ce mai natsuwa, kuma kina yi min biyayya daidai gwargwado. Hakan ba zai ruɗe ni in kasa yi miki nasiha ba akan abubuwan da suka faru kwanan nan. Abin da kika aikata jiya ba ƙaramin al'amari ba ne. Hakan zai iya sanadin lalata miki rayuwarki gabaki ɗaya.
Yanzu mama so kike na bar ɗan borin nan? Ya ta zabga muku ƙarya yana ansan kuɗaɗen ku?
Wannan ba shi ne damuwata ba. Damuwata shi ne irin surutun da mutane za su dinga jifanki da shi. Ƙwarinki yana da ƙarfi. Ya saɓa da yadda aka saba gani a gurin 'yan biyu. Wannan zai miki sanadin da za ki rasa mijin aure. Saboda mutane za su dinga tsoronki su kasa tunkararki da batun.
In dai wannan ne Mama Hajiya, kar ki tada hankalinki. Akwai wanda muka yi alƙawarin aure da shi.
Hassana, ke yarinya ce, shi yasa tunaninki ba zai yi nisa ba. Idan wannan maganar ta ƙwarin naki ta bazu a tsakanin mutane, ba saurayin naki ba ne abin ji. Iyayensa ne za su tilasta mishi ya janye daga aurenki. Don haka ina roƙonki da kar ki ƙara yin ƙwarin nan.
Wallahi ni ma Mama Hajiya ba a san raina nake yi ba, mutane ne kawai suke tilasta ni.
Ki zamanto mai tsananin haƙuri da juriya. Ki dinga shanye fushinki a kan duk wani wanda ya takale ki. Hakan zai sa ki zamanto cikakkiyar mutum kamar kowa.
Mama, kina nufin ni yanzu ba cikakkiyar mutum ba ce?
Ke cikakkiyar mutum ce, amma idan kika ci gaba da yin ƙwarin nan, mutane za su dinga ganin kina da aljanu ko kuma su ce kina da maita.
Insha Allahu Mama Hajiya, zan yi amfani da waɗannan shawarwarin da kika bani. Kuma insha Allahu ba wanda zai ƙara kawo miki ƙorafi akan na masa wani abu.
Alhamdulillah, na ji daɗi da kika fahimce ni. Allah ya miki albarka.
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce. Mai zalunci ƙarshen sana da muni, duk mai ha'inci lamarinsa babu daidai. Abin da ke zuci a faɗe shi babu tsoro.
A gaskiya tun jiya da dare, babu wata walwala a fuskarka. Me yake faruwa ne?
Babu wani abu.
A'a, gaskiyar magana da akwai abin da yake damunka. Gashi ka kasa cin breakfast da na haɗa maka?
Ba wani abu ba ne. Illa dai batun wannan yarinyar da take ta jamun magana.
Haba don Allah. Yanzu kan Hassana ne za ka nemi ka ɗora wa kanka hawan jini? Ai ganin nan ita ba ƙaramar yarinya ba ce.
Ƙwarai kuwa, ba ƙaramar yarinya ba ce, amma tana matsawa rayuwata da yawa.
To shi kenan, idan dai har zan baka shawara ka ɗauka.
Da duk wannan matsalar ta kwaranye.
Ha, faɗi mana. Ai idan shawarar taki za ta kawo mana ƙarshen wannan matsalar ne, to wallahi ina maraba da ita.
To, me zai hana ka nema mata miji, kai mata aure ta tafi can cikin wasu iyalan, kaga shi kenan ka huta da ita.
Wallahi kinga, irin wannan shawarar hannu ne ya bani. Amma na biye wa shawarar Bakiru na ji ne ta wahalar banza da wofi a gidan maƙaryacin nan boka. Kin ga aurar da ita shine maslaha a gare mu.
Ha, ai dama Alhaji kai ne ka kasa ganewa. Ai yin shi yafi barin shi wai ƙazama ta yi tsarki da ruwan ganda.
A haba Allah.
Bismillah ci abincin ka kaga yanzu haba ko kai fa.
To, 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 to. A wannan.
Haba wata Hassana can.
To yanzu wani mataki za ka ɗauka?
Ba wani matakin da zan ɗauka. Ai shi ne waliyinta ba ni ba.
Gaskiya da sake. Ni zan yi wa ajiya magana, kar ta ƙara yadda da irin wannan.
Wannan shi ne iyaka huruminmu. Mu yi nasiha in sun ɗauka fa ni'ima. In ba su ɗauka ba mun fita haƙƙinsu. Don wai ba ta amfani a kotu.
Don Allah, ka yi min izini. Na je na gana da ajiya.
Babu damuwa, kina iya zuwa in kin je ki gaishe ta.
Komai kuka samu shi za ya cinye ko kwaragowa ne. Ya cire muku imani duka abin da ya same ku shiri ne. Kuma ku daina yadda da kaddara mai zuwa daga Allah ne. Ya sa ku kumanta Allah shi yake badawa. Daga mutum har aljan an yi mu ne don bauta. Kuma nemi abin shi Rabbi sarkin kyauta. Kuma so junanmu don Allah mu bar yin keta.
Hassana manyan 'yan mata. Haba abar ƙaunata. Wane irin laifi ne maki da na cancanci irin wannan tarba?
So nawa zan faɗa maka, ka fita harkata. Ba so ɗaya ba so biyu ba na faɗa maka kada ka ƙara zuwa gidanmu, amma ka ƙi dainawa.
Ke ma kin san ba zan iya ba. Domin ko inda za a tsaga zuciyata, babu abin da za a gani sai ƙaunarki.
Ƙaryar banza da ta wofi.
Amma ko da kina ganin abin da ke cikin zuciyata da baki yi saurin ƙaryata ni ba.
Wato har ka manta kalaman da ka gaya ma matarka ta uku, ina nufin amaryarka yau da safen nan.
Kai, wani munafikin ne ya gaya maki mata na uku?
Wannan ba matsalar ka bace. Matsalar ka ita ce zubar da zance akan abin da baka ƙudurta a cikin zuciyarka ba. Hakan ne ma ya sa yau da safen nan ka fesa man amaryarka ƙaryar daga ita ba za ka ƙara aure ba. Amma saboda ƙwarewa wurin yaudara, sai ga ka a nan kana sakin wata ƙaryar wai ƙaunata ta mamaye maka zuciya.
Wallahi sai na ɗan mummunan mataki akan Zainab. Ya zan yi magana da ita ta sirri? Ta je ta riƙa tona min tana fallasa ni.
A'a, kar ka ci zalunta akan abin da bata sani ba. Kaga tafiya ta sai an jima.
Hassana, ki wa Allah ki tsaya. Akwai muhimmiyar magana da nake so mu tattauna da ke.
Shikenan tunda ka ce Allah, na baka sakan 20, ka faɗi abin da kake so.
Ina so ki bani dama kuma ki aminta da ni domin na gabatar da kaina gaban iyayenki.
Ban yarda ba, kuma ba zan taɓa baka wannan damar ba har abada.
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar tare da Hassana na hange ka ko?
Eh wallahi yanzu nan ta shige gida.
Sunana Alhaji Kasimu, kuma ni ne waliyinta.
Ah, ka ce ashe babanmu ne. Yanzu nan maganar da muka gama yi kenan da ita akan ina so na zo na gaishe ku.
Kar ka damu.
Duk sa'ad da ka shirya ka zo mu gana. Ai da ganin ka kai dan mutunci ne. Eh, akwai alamun mutunci a tattare da kai. Wannan motar kace?
Hassana ce, Hassana ce.
Lafiya? Daga fita kika dawo da kirkici sai ka ce wanda aka baka labarin mutuwa?
Ai Umma, wallahi gara na mutu da takuran da wannan mutumin yake mu.
Wane mutum kike magana a kansa kenan?
Mutumin nan mana da ya ce zai nema mana admission. Ya dame ni. Ashe dama ba don Allah yake taimakon mu ba.
Wane bugun abu ya gaya miki?
Umma, ya rasa wa zai ce yana so sai ni.
Ina son ki san cewa ke mace ce. Dole ne maza su ganki su ce suna son ki. Don haka ban ga abin tada hankali a nan ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Hassana, ɗauko bafanki kujera. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. Ya gidan?
Lafiya lau.
To madalla.
Ya su Barira?
Lafiya lau suke.
Masha Allah.
Dama na zo ne musamman domin in tuntuɓe ki akan batun wanda yarinyar nan take so ta aura.
Ina kuma za ki je bayan kin ji tambayar da baffan ki yayi?
Rabu da ita ta je.
Da za ka ce a rabu da ita bayan bata baka amsan tambayar da ka zo da ita ba?
Kar ki damu da wannan. Yanzun nan na gama ganawa da wanda take so ta aura a waje.
Wallahi Umma, ba shi nake so ba, ina da wanda nake so.
To sai ki faɗa mana wanda kike so din.
Mubarak nake so.
Mubarak. Wani Mubarak ɗin da ya tafi wajen shekara guda har yau ba mu ji ɗuriyarsa ba. Shi ne za ki ce wani Mubarak?
Ni babu ruwana da batun Mubarak, yana nan ko baya nan. Illa iyaka sati guda zan baki ki turo min shi. Idan kuma har sati guda ya cika bai zo ba, to wallahi wannan alhajin da na ga kuna zantawa da shi a ƙofar gida, shi zan aura miki.
Wallahi ba wani auren da za a mun kuma ba.
Ai da ma kin tsaya kin buɗe baki kin yi maganar ki, domin wannan gungunin naki ba zai amfane ki da komai ba.
Amma meye na gaggawa? Da an ba abin a hankali tunda ma makaranta take son komawa.
Makaranta kuma? Ina! Ai in kika ga yarinyar nan ta yi makaranta, to sai dai ta yi shi a ɗakin mijinta. Sai dai ta yi makaranta a ɗakin mijinta. Domin ba zan yadda in lamunce da irin fita tana ɗebo min magana a gari ba.
Hassana ce, Hassana ce.
Ni har kun sa ma na manta abin da ya kawo ni gidan nan. Maza ki tashi ki je ki karɓo min fayil ɗin da ta karɓa a gurin Mr. Bulus.
Bayan, shin ba ku kuka shaida min cewa duk abin da ya faru ruɗu ba ne?
Ai bai kamata ki yi mamaki irin wannan ruɗanin da take haddasawa ba. Domin jiya ta yi abu wanda ya fi wannan a gabanki. Ba dakata. Ba ma sai kin karɓo shi ba. Tun da ita ta je ta karɓo shi da kanta, ke faɗa mata cewa ta gaggawan mayar da shi inda ta je ta karɓo shi.
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce da Usaina.
Alhaji Bafa. Hello, Alhaji.
Alo, Mr. Bulus, kana ji na?
Ina tare da ke.
Zuwa anjima Hassana za ta kawo maka fayil ɗin.
But Alhaji, na kin ce ke za ki kawo file din da kanki. Why not you?
Eh, haka na faɗa maka, amma yanzu na canja shawara. So nake ta kawo shi da kanta domin ta gane cewa mu ne iyayenta, kuma mu ne za mu riƙa juya ta, ba ita ce za ta riƙa juya mu ba.
Alhaji, kina nufi shi zai kawo shi da kanshi?
Ba dole ba, ai yadda muka dama furan nan haka za ta sha ta ko babu daɗi.
Alhaji, this your proverb, why za ta sha fura kuma?
Matsala ta da kai har yanzu baka jin Hausa. Salon magana ce kawai.
Kai, in an jima za ta kawo maka fayil ɗin.
Kai Alhaji, na ji daɗi. Alhaji, thank you for saving my life and my job. Thank you. God bless you.
Hassana ce, Hassana ce.
Ba ni takardar jiya. Ba mu da buƙatar wannan takarda a halin yanzu. Sannan kuma ina so ka isar da saƙona wurin abokin aikinka. Ka faɗa masa akwai mummunan abu da zai faru da shi nan ba da jimawa ba.
Mr. Bulus, anya ba wani mugu abu da ka yi ma wannan yarinyar? Me yake faruwa?
Ah, no, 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 no. Don't bother yourself. That is how she is. Ah, that is haka magana ta yana yi. Maybe right from her destination wani ya bata mata rai.
To shikenan, tun da kin ce ba komai, shikenan. Mr. Bulus, Mr. Bulus, Shikenan, ba komai kin ce haka, ba komai.
David.
Mu bar magana kawai.
Gaskiya ba zan ci gaba da lamuntar irin abubuwan shekantakar da yarinyar nan take yi mun ba.
Ni Hassanan ta yi kuma?
Yanzu wannan shaidani
Hassana ce.
daga zuwa gurin Mr. Bulus ta kai mishi fayil, wai sai ta ce wai ya tsaya ya ga abin da zai biyo baya.
Haba Hassana, me yasa ba kya jin magana ne?
Gaskiya ni ba a min adalci. Shi kenan a dake ni a hana ni kuka?
Rufe min baki in ba so kike in doke ki a gurin nan ba.
A'a, kar ki kuskura ki doke ta, dan yanzu nan za ta iya makalar miki da hannun.
Oh, shi yasa na ga kana tsoron nuna ta da hannu? To ni bari in dake ta in ya so ta cire min hannun gaba ɗaya.
Me kike kallo ba dai ni na duke ki ba. Wallahi mahaifiyarki ce ta duke ki, in kuma ita zaki makalar wa hannun to ki makalar mata.
Duka abin da ke faruwa
Kamar yadda na faɗa miki, aurar da yarinyar nan zan yi. Duk da yake dai ba ni da kuɗin da zan aurar da ita, amma zan siyar da gidan Malali GRA domin in samu in yi hidiman bikinta.
Siyar da gida kuma? To da me za mu rayu?
To dama saboda ita ake ba da kuɗin. Idan yanzu muka riga muka aurar da ita, shikenan mun huta. Mijinta zai riƙa ɗaukan ɗawainiyar duk waɗansu hidindimu nata.
A gaskiya ban yarda da wannan shawarar taka ba.
Kina nufin shawara na zo in baki? Ai ina sanar da ke ne abin da na riga na zantar da hukunci kawai. Ai har riga an gama kuma Hajjaju. Eh, har riga an gama.
Alhaji, motar nan fa ta yi na kwakwa.
Ka ce me?
Yayi nok.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Yanzu wannan motar dudu ya kwanan ta 3 da zuwa. Kuma yau ne kadai na ce zan hauta da ni da iyalai na mu fita in dogon tafiya. Amma kawai shikenan yanzu ka ce mu injina yi no. Ah!
Laifinka ne. Ba zai yiwu ka dinga siyan motoci kowane lokaci kana canza mata inji ba. Idan za ka sayi mota akwai gidan mota mai kyau da muke da shi, Ɗan Tafiya Motors.
Ɗan Tafiya Motors?
Na gode maka bawan Allah. Kullum maganar da nake gaya maka kenan Alhaji baka ji. Na gaya maka ina ji a bakin ƙawayena labarin Ɗan Tafiya Motors suna da ingantattun motoci, lafiyayyun motoci, masu kyan injin, mai nagarta.
Tabbas na yadda Ɗan Tafiya Motors suna da motoci na gani na faɗa.
Ɗan Tafiya Motors na nan a number 1213 Boko Road kusa da Zango House, unguwar Kanawa, Kaduna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bismillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah. Wani irin gado ne wannan amma?
Ni ma shine abin ya daure min kai kuma sababbin kaya ne.
Eh, gashi na gani sababbin kaya ne. Amma a ina aka yi muku wannan aikin?
Wallahi Illa Furnitures aka yi.
Kai. Kin ga guri? Kin ga kaya?
A'a, Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Ranka shi daɗe.
Ango.
Na gajiya.
Barka da shigowa. Har kun ƙaraso?
Wallahi mun ƙaraso.
Lafiya lau, amarya.
Wallahi tun a shigowa na bi ɗinnar kirkice.
Ai na ina faɗa maka cewa in dai kaya ake buƙata, kujeru, gadaje da duk wani abu na decorating ɗaki, in dai har ka wuce Z-Line Home Design and Furniture, to kayi gwari, baranka da ma kawai ka tafi.
Gaskiya ne.
Domin kayan su anan zaka samu mai inganci da rahusa wanda kuma na wucewa tsara. Wannan kamfani gogayya yake da kamfanoni masu irin wannan na ƙasashen duniya, ba wai a ƙasar mu Najeriya ba. Shi yasa in dai a Najeriya ne, to ba mu da tamkar wannan kamfanin.
Ranka shi daɗe. Kayan gadon fa?
Z-Line Home Design and Furnitures mun kai matuƙa gaya wajen fidda ku kunya a ɓangaren kayan furnitures. Muna nan a number 3A Abdullahi Yaro House, daura da Shagalin Ku Restaurant, Al'aqil Road, Kaduna. Ko a tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka.
Masha Allah, da zuwan Zilan Home Design and Furnitures kenan.